Shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya fara wani rangadi a jihar Diffa domin jin halin da ake ciki game da ƙoƙarin da gwamnatinsa take yi na ganin zaman lafiya ya dawo a jihar, wacce ke fama da hare-haren 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram da kuma na mayaƙan ISWAP tun cikin shekarar 2015. Wannan dai rangadin shi ne na biyu daga shugaban ƙasar ta Nijar lokacin da ya kai ziyara a jihar Diffa tun bayan hawansa kan karagar mulki. A rangadin da ya gudanar, shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya fara ne da kai ziyara barikin sojoji na biyar da ke cikin jihar Diffa, inda ya jinjina wa dakarun haɗin gwiwa na ƙasashen yankin tafkin Chadi da suka haɗa da Kamaru da Nijar da Najeriya da kuma Chadi. Dakarun haɗin gwiwar dai na ci gaba da samun nasara kan ƙungiyoyin 'yan ta'addan, waɗanda tun daga ranar 28 ga watan Maris zuwa 4 ga watan Yunin wannan shekarar sun hallaka 'yan ta'adda kimanin 800 tare da ƙone dukkan kayayyakinsu, waɗanda suka haɗa da motoci da babura da sauransu. Abu ɗaya da ya fi ɗaukar hankalin shugaban ƙasa Bazoum shi ne batun mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu na asali, wanda a baya ya taɓa sake tsugunar da 'yan gudun hijira a gidajensu da aka tilasta raba su da su. A wannan karon kuma ana sa ran shugaban ƙasar ta Nijar zai mayar da 'yan gudun hijira na garuruwan Diffa 44 a garuruwansu na asali domin su samu damar gudanar da aikin noma. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, ya ba wa ƙasashenmu albarka da shugabanni na gari. Amin summa amin.